Mu dawo cin shinkafa ₦300 uku tiya, kaga nan ne ake ƙara aure. Amma yanzu suna ganin mata ga sunan TikTok kawai ake ta yi, an shiga banzamar duniya saboda ba auren ba komi, dole a shiga bariki. Duk yana daga cikin waɗannan masihohi na rashin jagorori, shugabanni na gari da ba za a samu ba. Kuma shugabannin jagorori da ke shigowa irin su Abdulaziz Yari, ana cewa wai ba za su kai ba, kada su kai. To kada su kai ina?
To yanzu ai rashin adalci ma ce wai har wani ya fito ya ce yana neman kujerar Dr. Abdulaziz Yari ke nema, domin shi shugaban kasa ya san ko su wane ne Zamfarawa. In bancin Zamfarawa ya sani bai kai ga kujerar. Don haka ko shi yana ma Abdulaziz Yari kamfe domin shi zamo. Amma rashin adalci ma har wani ya fito ya ce yana son kujerar Abdulaziz Yari, yana son Senate President.
Su gwamnonin arewa da gwamnonin kudu su masu ba da amsa ne ga wane ne shugaba Abdulaziz, don sun san wane ne shi. Ya yi chairman forum, bai danna haƙƙinsu ba, ya taimake su. An hito an yi baran-baran tsakanin shi da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari kan menene haƙƙin talakawa, haƙƙin gwamnoni kuma da haƙƙin talakawa wanda ba a son a danne. To irin wanga shugaban shine ake tunanin ya zama shugaban majalisa.
Su wa'annan minahikai ai mun san su, wa'anda minahikai ne, ba su ma siyasa sai lokaci yayi. In an ce Abdulaziz ya hito yana neman wani takara, zai ga mutum ya zo wai shi dan siyasa ne, yan babbar buru ba ƙarya suke. Billahi allazi la ilaha illa huwa, rashin ba Abdulaziz Yari wannan shiga kujerar, billahi allazi wani bala'i ne gare ka, kai ƙalubale ne gare ka.
To irin wanga shugaban shine ake tunanin ya zama shugaban majalisa, domin program na poverty da shi kuma da nake ga maka shi Bola Ahmed Tinubu, to ya ƙoƙari ya shiga taitayi ya nemi Abdulaziz Yari a haɗa kai da shi ya zama shugaban majalisa, in dai yana son cewa subsidy ɗin nan da aka ce na mai a cire shi, kuma sannan a ce a mutane su amfana. To ga jagoran da zai azawa nan, domin aka cire wannan tallafin aka ba da kuɗin aka ce su kai ga talaka, to ga wanda zai gani cewa sun kai ga talaka.
Abdulaziz mutum ne wanda ya cancanta ga irin yanayin yadda suka ga yayin mulki, kuma Allah ya ba shi shugabanci na gwamnan gwamnonin Najeriya. Sun ga irin adalcin da ya da kamancin da ya ga ƙasar nan ga baki ɗaya da jiha ta baki ɗaya.
Don haka duk wani ƙuduri na ɗauki ɗora amma jaye shi, a tsaya a bi cancanta, a bawa mutane su zaɓi abun da suke so, ina ganin shine daidai. Sannan wanda ake so a bamu ɗauki ɗora ɗin nan, mu ba za mu yarda da wani. Yanzu haka magana gada ake yana hannun EFCC.
Shi Sanata Fabio Bayarabe ne. Idan za ku lura da cewa su shugaban ƙasar mu na yanzu, Sanata Ahmed Bola Tinubu, Bayarabe ne. Sakataren gwamnati na Najeriya na yanzu Bayarabe ne. Sannan kuma chief of staff
Bayarabe wani, sannan kai kanka Bayarabe ne maka zaɓe ka.
To ai mu mun yi rake zo mu because of me North West, idan ba mu samu kujerar komi ba, mu ba mu da komi, mun zama 'yan anshin shata. Don haka muke goyon baya, Allah ya nuna mana wannan rana na wani zaɓe. Shi mai girma Tinubu, idan aka ce ɗaure ɗaura za a yi, ya za a yi ya fito takara har a zaɓe shi?
An fito wancan mataki wanda ake tunanin na kama karya, wanda za a ɗauko wani a ce a aza, wanda za a aza na al'umma ba su aƙila yana da miki ko kuma yana da kashi ga munta za a kawo shi a ɗora. Wannan jama'a shi suke so Dr. Abdulaziz Yari Abubakar.
Maganar wai fadar shugaban kasa, mafi akasari duk waɗanda suke ganin cewa Abdulaziz bai cancanta ba, illa mutane ne 'yan anshin shata. Domin me? Shi Abdulaziz Yari yana da abu guda, shi gurin kullum idan Allah ba shugabanci ya yi jagoranci ya kwaso ma talaka haƙƙin, ba wai ya zama 'yan anshin shata ba, dan ɗauki ɗora ya zama raƙumi da aka.
Sannan banda shi akwai wani wanda ya hito daga Borno, ko da yaushe muna ganin shi ga media cewa wani yan dume ko wane ne, to can shi dai ya sani. Ko da yaushe muna ganin shi yana ta babatu cikin media cewa wai yana da magoya baya 70. To ya za a yi magana 70 ne? Mu je hagen zaɓe kamar yadda mu muke so a ba mu dama a je hagen zaɓe a yi zaɓe, mu gane cewa yana da 70 ne ko biyar, shine ba mu sani ba.
Kowa ya sani a lokacin da Dr. Abdulaziz Yari na gwamnan jihar Zamfara, to ina mai tabbatar muku kun sani harkar ta'addanci mun zo gab kaf an kai ƙarshe, sai ga canjin wani ɗan lokaci da aka yi mu wani abu wanda shari'a ba ta yi mu adalci ba.
Ina kira ga Almansur, don Allah abubuwan da kake yi ka ci gaba, domin mi na tabbatar yaro ne kake amma haziki mai ilimi mai fahimta, domin mafi akasari duk magana zaka zo ta faɗi inda ta Abdulaziz ce, wallahi ba ƙarya, mun tabbatar da haka. Domin idan Abdulaziz ya faɗi magana, duk inda zaka je wallahi haka take.